Mala ce babu wudu'i bi su'uril kalbi, babin da ke magana akan akwai wannan sahabin Sayyidina Bilal, babban ladanin nan ko, da Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara musu yadda. Su da sun ba da labari cewa wata ran annabi ya alwala, ya sa aka tari wannan ruwan ya ba su, ya ce ku shafa fiskan ku da shi, ku zuba a ƙirjinku. Shi sa aka ga Bilal kullum lafiyan shi galau. Ina fata an gane. Alaihi salatu wassalam. Babu wudu'i bi su'uril kalbi, babin da ke magana kan hukuncin alwala da ragowar ruwan da kare ya sha. Su'ur shine ragowar ruwa, dabba ta sha ruwa ta rage, to sunan wannan ruwan suna ce mai su'ur. To an ajiye ruwa sai kare ya zo ya sa baki ya sha wannan ruwan, me hukuncin wannan ruwan? Ya zama mai tsarki ko ya zama najasa? Wala akwai magana ne? Me hukuncin ruwan? Mai tsarki ne ko najasa ne? Saboda me? Shi akwai ƙoƙari wannan bawan Allah, in dai an kawo matsala sai ya sa baki. Yawwa, najasa ne saboda me?
Shi kare yana daga cikin dabbobin da aka haramta abin da su daga ciki.
Aka haramta cinsa.
Aka haramta nama sa da kuma komai nasa.
Na'am. To in haramta nama ne, ai naman kuliya ma haramun ne, ko baka sani ba? Ana ci a Sokoto ko? Haramta cin nama kai tsaye ba shi ke mai da abu najasa ba. Kuliya cin ta haramun ne, duk da ana ci a ƙasashen Hausawa, amma da nassin hadisi duk dabban da take iya farauta da fika da duk dabban da take iya farauta da faratunta haramun ne a cita. Nassi hadisi annabi ya ba da shi ne raba gardama. In kana so ka gane wannan dabban haramun ne ko halal, in dai ba a kira sunanta ba a nassi, a hadisi ko a aya, kama a ce alade, kaga shi nassan Qur'ani ya haramta shi, kaman kaza, kaman kaza. To sai annabi ce dukkanin dabban da take da fika kuma tana farauta da wannan fikan ta kashe wata dabba da shi, to wannan dabban haramun ne a ci. Kaga zaki ya shiga ciki, damusa ta shiga, kyanwa ta shiga, mage, ina fata an gane. Sannan kaga shahu ya shiga ciki, yana farauta da faratun shi, ina fata an gane. To dukkanin tsuntsun da yake farauta da faratun shi da dukkanin dabban da yake farauta da fika ta kashe wata dabba yar uwarta haramun ne a ci. An fahimci wannan abin da kyau? To shine suka ce cin kare haramun ne, babu saɓani. Yanzu muna magana an ajiye ruwa ne ya sa baki a ciki, ya matsayin wannan ruwan? Karen najasa ne ko ba najasa ba ne ba?
Amma kamar hadisi na wanda kare ya sa baki a kwano, annabi ya ce a wanke.
قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زائدة في حديث هشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wannan sanadin hadisin mun karanta shi, shine hadisin da muka fara da shi, ina fata an gane, babu buƙatar mu ainihin maimaita magana akan rijalus sanadi. Kale ci tuhuru ina'i ahadikum, annabi ya ce tsarkin kwanon ɗayanku, ai abin da zai sa kwanon ɗayanku ya zamo mai tsarki, idza walaga fihil kalbu, idan kare ya lallage a ciki, ya sa harshensa ya sha ruwa a ciki, an yi gusala sab'a mirarin, shine a wanke wannan kwanon har sau bakwai. Ulahunna biturabin, wankin farko a sa ƙasa. Ina fata an gane. Ya ce tsuhuru inayi ahadikum, tsarkin kwanon ɗayanku, idza walaga fihil kalbu, idan kare ya lallage a ciki. Walaga shine inda yake shan ruwa da harshe ɗin nan, shine walaga. Idan ya lallage a cikinsa, an yi kusala sab'a mirarin, a wanke har sau bakwai. Mirar ana maimaitawa kenan, a zuba ruwa a wanke a zubar har sau bakwai. Duk inda kalmar marra ta zo ana nufin maimaita abu. An gane ko? Shi yasa da wannan ne ma malamai suke cewar maganar sakin aure saki uku a lokaci ɗaya ɗin nan. Daga cikin hujjan malamai suka ce Allah ce at-talaqu marratani. Duk abin da kalmar marra ta zo ana buƙatar maimaici, sai dai ka sake ka ƙara, ka sake ka ƙara har sau uku.
Wannan sai ya bushe ko kuma?
A sai ya bushe mana. Ya ce sai sakin ya bushe. To menene bushewa?
A wanke sau ɗaya.
Oh.
Bushe a sake wanke.
A mala haba ma. An awa nawa za a yana yi kuma?
In aka yi lokacin marka marka ba zai bushe ba. Ba laifi. Wala Bakar, an gane ko? To kalmar mirar, a wanke a zubar, a wanke a zubar har sau bakwai. Sai ce ula hunna bitrabin, wankin farko a sa ƙasa. To sai malamai suka ce yanzu wannan ya nuna cewa ya zama najasa kenan kwanon, shi yasa aka ce a wanke har sau bakwai. Shine hikiman. Kun fahimci magana?
Na'am.
Suka ce in ka ce najasa ne, babu najasa da aka ce a wanke ta sau bakwai. Duk najasa wanki ɗaya ake mata kuma ta fita. Haka ne ko ba haka ba? Suka ce kuma ba inda aka ce a sa ƙasa ma da za a wanke najasa. To suka ce wannan su a ganin su malaman Malikiya suka ce ana wankin ne ta'abbudan, kawai ibada ne. Annabi ya ce a wanke sau bakwai, a wanke sau bakwai. An gane ko? Da kake alwala kake wanki sau uku, najasa kake wankewa? Ba najasa ba ne ba. Me yasa kake yi? Suka ce ta'abbudan, kawai ibada ne. An ce ne kai sau uku, shine kai sau uku. Ba najasa kake ta wankewa ba har sai ta fita sau uku. Inda malaman Malikiya suka shigo kenan, suka ce su suna ga wannan a wanke sau bakwai din ya nuna ba najasa ba ne ba, kawai wanki ne na ibada da kuma tsafta. Shi yasa ma aka ce a sa ƙasa, saboda ƙasa yana kashe bacteria. Ina fata an gane, duk wasu bacteria da suke ciki wannan ƙasan yana kashe shi. Magana na farko suka ce to ya halatta a saka omo ko sabulu a madadin ƙasa? Ya halatta? Bai halatta ba. Ya halatta saboda me? Na waye cewa lokacin ba omo? Wa ya gaya maka akwai sabulu? Amma ana amfani da ganyen magarya, akwai toka. Ba ce a sa toka ba, ba ce a sa ganyen magarya ba, kuma akwai sabulu na lokacin asabun. A kalmar sabulu din ai larabci ne, sabun shine da larabci. Tun shekara dubbai da suka wuce akwai shi. Ya danganci kawai wani irin kala ne sabulu. Alayi halin, da yawa daga cikin malaman hadisi sun tafi akan cewa najasa ne saboda kalmar tuhuru, tsarki da annabi ya amfani da shi, cewa tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanon ɗayan ku. Suka ce tunda an kawo kalma a tuhuru, suka ce ana nufin kawai ainihin najasa ne. Amma na kawo muku shine akwai malaman da musamman Malikiya su aure su ba najasa ba ne ba. Da wannan ne suke cewa idan ka ce kare najasa ne misali, in ka taba shi sai ka wanke hannunka, idan ya taba jikinka sai ka wanke kayan. Sai suka ce idan najasa ne har za a kawo shi a Qur'ani, Suratul Kahfi, a ba da labarin shi da shi da wasu mutane guda, ina fata kun gane, su bakwai, kuma suna ta yawo da najasa, kuma a ce wasu bayan Allah na gari. Da ka ɗauki kissan Ashabul Kahfi, ai mutane ne waɗanda yake matasa masu imani da suka yi hijira, suka bar cikin gari don su gudu da addininsu, amma da karensu kuma suke yawo. Suka je suka yi bacci shekaru 300 da wani abu, wazdadu tis'a, shekaru 309 a lissafin kamariya kenan, amma lissafin shamsiya shekaru 300 daidai suka yi. Ina fata an gane, mun yi shi a Ramadan lokacin tafsiri. To sai aka ce waɗannan mutanen da suke yawo da kare, inda karen najasa ne Allah zai bar su yawo da shi? Ina fata an gane. Sannan kuma suka ce an halatta, za mu karanta.